Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta sanar da janye yajin aikin da ta shafe tsawon watanni 8 tana yi, duk kuwa da shiga tsakanin da aka shafe lokaci ana yi a ƙoƙarin sasanta ƙungiyar da gwamnatin tarayya da nufin buɗe jami'o'i domin komawa ɗalibai makaranta. Jaridun Najeriya sun ruwaito cewa bayan wani dogon taro da kwamitin zartaswa na ASUU ya shafe a tsawon daren Alhamis yana yi a shalkwatar ƙungiyar da ke Abuja, fadar gwamnatin tarayya, an fidda sanarwar janye yajin aikin wanda ke nuna yiwuwar buɗe jami'o'in ƙasar na kowane lokaci daga yanzu. Wasu mambobin kwamitin zartaswa na ASUU sun tabbatar wa manema labarai batun janye yajin aikin domin komawa mambobinsu bakin aiki har zuwa lokacin da kotun ɗaukaka ƙarar ƙasar nan za ta yanke hukunci game da ƙarar da ƙungiyar ta shigar akan mataki na gaba da za ta ɗauka. Tun da fari dai kotun ƙasar nan ce ta buƙaci ƙungiyar ta ASUU ta koma yajin aiki, lamarin da ya sanya ƙungiyar ɗaukaka ƙara, amma kuma ita kanta kotun ɗaukaka ƙarar ta ginda sharaɗin dole sai ƙungiyar ta koma bakin aiki ne tukuna za a iya fara sauraron ƙarar tata. Tun a ranar 14 ga watan Fabrairu ne dai ƙungiyar ta tsunduma a cikin yajin aikin sai baba ta gani, lamarin da ya kassara harkokin koyo da koyarwa. To dangane da wannan batu, 'yan Najeriya sun soma tsokaci bayan sanarwar da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta fitar cewa ta janye yajin aikin da ta shafe tsawon watanni 8 tana yi. A ranar Juma'an nan dai da asubahi ne ASUU ta sanar da janye yajin aikin bayan da ta shafe tsawon dare tana ganawa da manyan jami'anta game da batun. ASUU dai ta shiga yajin aikin ne bayan da ta zargi gwamnati da ƙin biya mata bukatun da suka ƙunshi samar da wadatattun kuɗaɗen gudanarwa da alawus alawus da kuma inganta yanayin karatun ɗalibai. Yajin aikin ya kassara harkokin ilimi a ƙasar nan wacce ta fi yawan jama'a a nahiyar Afirka, kuma ya janyo zazzafar muhawara game da ikirarin gwamnati na son ci gaban harkokin ilimi da kuma suka ga malaman jami'o'in akan son kansu. Haka zalika, ƙungiyoyin ɗalibai sun gudanar da jerin zanga-zanga domin tilasta gwamnati da ASUU su shawo kan matsalolin da suka haddasa yajin aikin. Dama dai al'ummar ƙasar nan sun yi ta kasa kunne domin jin matakin da ƙungiyar za ta ɗauka bayan da wata kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar nan ta umarci ta da ta janye yajin aikin a watan jiya. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da kashe 'yan bindiga biyu tare da raunata wasu da dama a garin Idaso na Kidandan da ke karamar hukumar Giwa ta jihar. 'Yan sanda sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Alhamis, inda ta ce wasu 'yan bindiga sun tsere da raunukan harsashi. Kakakin 'yan sandan jihar ta Kaduna, DSP Muhammad Jalige, ya ce ɗaruruwan 'yan bindiga ne suka zo yankin domin aikata muggan ayyukansu kafin a dakatar da su. DSP Jalige ya ce bayan samun bayanai na zuwan 'yan bindigar, rundunar ba ta yi wata wata ba ta aike da runduna ta musamman zuwa wajen domin tarwatsa su. Ya kara da cewa sun kwato bindigogi ƙirar AK-49 da harsasai da kuma wani babur daga hannun 'yan bindigar. To nan ma 'yan fashin daji sun yi harbin kan mai uwa da wabi a kan mutanen da suka je cin kasuwa a tashar 'Yar Sahabi a cikin yankin karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda suka kashe mutane 9. Wani shaida ya ce ƙarin mutum 5 ne suka samu raunuka, cikinsu kuwa har da ƙananan yara da tsaffi, sanadiyar harbe-harbe na ranar da aka yi a ranar Alhamis. A yankin Shinkafi ma bayanai sun ce motoci sun kasa tashi daga garin zuwa Ƙauren Namoda kwana guda bayan da aka yi wa wata motar fasinja ruwan harsasai a kan hanya. Da tsakar rana ne 'yan kasuwa suka ji tashin bindigogi ana tsakiyar cin kasuwa a tashar 'Yar Sahabi. A cikin waɗanda aka kashe har da mata guda 3 da su ma suka je cin kasuwar. Tuni dai aka kai mutanen da suka jikkata zuwa asibitin Magami. Wani shaida ya ce ya ga alamar zuwan sojoji ne ya katse hanzarin maharan, inda suka yi musayar harbe-harbe har zuwa cikin daji. To dangane da wannan batu, gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ɗauki matakin dakatar da kowace irin hada-hada a wasu yankunanta da ke fama da matsalolin tsaro. A cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar a ranar Juma'an nan, ta ce ta lura da yadda ake samun taɓarɓarewar tsaro ta hanyar sace-sacen al'umma a ƙauyuka da kuma kan wasu hanyoyin jihar. A saboda haka sanarwar ta ce gwamnati ta kulle ɗungurungum ƙananan hukumomin Anka da Bukuyum da kuma Gumi.
Sauran ƙauyukan da kullewar ta shafa su ne 'Yar Kofoji da Birnin Tudu da Rini da Goron Namaye da Janbaku da Faru da Boko da kuma Mada. Sanarwar ta ci gaba da cewa ta ce daga ranar Juma'an nan an rufe kasuwannin Ɗan Jibga da Babega da Bagega. Bugu da ƙari, an dakatar da zirga-zirga a kan hanyoyi kamar haka: Koloni zuwa Lambar Boko, Bakura zuwa Lambar Damri, Mayanci zuwa Ɗaki Takwas zuwa Gumi, Ɗaki Takwas zuwa Zuru, wato zuwa Zuru, Kuciri zuwa Bawagaga zuwa Wanke, Magami zuwa Ɗan Gulbi da kuma Gusau zuwa Magami. Gwamnatin ta ce an ɗauki wannan mataki ne domin baiwa jami'an tsaro damar gudanar da ayyukansu ba tare da wani cikas ba. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, wato ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Plateau, Muhammadu Nuru, ya yi ikirarin cewa kimanin 'ya'yan ƙungiyar 20 ne masu garkuwa suka sace a jihar a cikin mako guda. Muhammad Nuru, wanda ya sanar da hakan a garin Jos, ya bayyana cewa yanzu Fulani makiyaya a jihar na cikin tsoro saboda sace su da wasu da masu garkuwa ke yi, inda ya kara da cewa garkuwa har ta janyo suna jin tsoron fita da dabbobinsu yin kiwo. 'Ya'yan ƙungiyar a jihar na fuskantar barazana a garin Jos da Jos ta Yamma da kuma ƙananan hukumomin Bokkos da Wasai da Wasai. Nuru ya ce a bisa ƙoƙarin jami'an tsaro a jihar an samu nasarar kwato kimanin shanu 500 na 'ya'yan ƙungiyar da aka sace, inda aka mayar da su ga masu su a ƙaramar hukumar Wasai. Shugaban ya kara da cewa jami'an sun kwato shanun ne a ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Borno, inda kuma aka kwato wasu shanun a yankin Gujuba da ke cikin jihar Yobe. Gwamnatin tarayya ta ce tana duba hukuncin da kotu ta yanke na yin watsi da karar da gwamnati ta shigar a kan shugaban ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra. Kotun a ranar Alhamis ne ta yi watsi da dukkanin tuhume-tuhumen da ake yi wa Mr. Nnamdi Kanu, inda ta bayar da hujjar cewa yadda aka kawo ko aka dawo da shi Najeriya ya saba wa doka. Sai dai a sanarwar da ofishin ministan shari'a na ƙasar nan ya fitar, ta ce kotun ta yi watsi ne da ƙarar kawai, amma bata wanke shi daga laifuffukan da ake tuhumarsa da su ba. Hakan dai na nufin cewa da yiwuwar ba za a saki Nnamdi Kanu ba nan take. Sai dai lauyoyinsa na ikirarin cewa wajibi ne gwamnati ta saki Kanu kasancewar kotu ta yi watsi da tuhume-tuhumen da ake yi masa kafin ta ɗauki dukkanin wani mataki na gaba. A ranar 29 ga watan Yuni na shekarar 2021 ne gwamnatin tarayya ta dawo da Nnamdi Kanu ƙasar nan ta gurfanar da shi a gaban kotu, inda bayanai ke cewa an kama shi ne a ƙasar Kenya. Sannan hukumar tsaron cikin gida ta DSS ta sami izinin ci gaba da tsare shi a hannunta. Nnamdi Kanu dai shine jagorar ƙungiyar 'yanta yankin Biafra yadda wacce gwamnatin tarayya ta haramta. To a nan ma babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Yola ta soke zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Adamawa, wanda Sanata Aisha Binani ta lashe. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a AM Anka, wato mai shari'a AM Anka ya buƙaci Aisha Binani da ta daina bayyana kanta a matsayin 'yar takarar gwamna a zaɓen gwamna na shekarar 2023. Kotun ta ce zaɓen ya zama haramtacce saboda arin gizon ƙuri'u da kuma kawo wakilai daga ƙaramar hukumar Lamurde, inda ba a gudanar da zaɓen cikin gida na jam'iyyar ba. Tsohon shugaban hukumar yaƙi da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC, Malam Nuhu Ribadu, shine ya shigar da ƙarar, inda ya buƙaci kotu da ta soke zaɓen wanda aka gudanar a watan Maris, inda ya yi zargin ana yin arin gizon ƙuri'u da sayan ƙuri'u da kuma baiwa delegate cin hanci. Yanzu haka dai kotun ta ce jam'iyyar APC ba ta da ɗan takarar gwamna a jihar ta Adamawa a zaɓen shekarar 2023. A nan kuma gwamnan jihar Rivers da ke shiyar kudu maso kudancin Najeriya, Nyesom Wike, ya tabbatar da mubaya'arsa ga Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa. Sai dai Wike ya ce yana nan akan bakarsa ta cewa dole shugaban jam'iyyar ta PDP Iyorchia Ayu ya sauka daga kan mukaminsa. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa Wike ya tabbatar da haka ne a wani taro da ya yi da 'Yan takarar jam'iyyar na jihar Rivers a matakai daban-daban a birnin Port Harcourt a daren ranar Alhamis. Wike ya ce ana iyakar bakin ƙoƙari wajen ganin an warware rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar, sai dai wasu 'yan bani na iya suke kawo cikas. Ya ce an gama zaɓen fidda gwani. Na ce a cire ɗan takarar shugaban ƙasa ne? Ko na ce a cire ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa? To menene kuma ake bani haƙuri a kai? Abin da nake cewa shine tunda kun samu ɗan takarar shugaban ƙasa, to ku ba mu muƙamin shugaban jam'iyya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana cewa tun a shekarar 2003 zuwa yau bashin da 'yan fanshon Kano ke bin gwamnati ya taru zuwa naira biliyan 69 da miliyan 200. Ƙungiyar a ƙarƙashin shugabancin Comrade Kabiru Ado Minjibir ta jagoranci ƙungiyar 'yan fansho wajen yin zanga-zangar lumana ta tunawa gwamnatin jihar halin da 'yan fanshon Kano ke ciki domin warware wannan matsala. Shugaban ƙungiyar ta NLC na Kano ya bayyana haka ne a sa'ilin kammala takaitacciyar zanga-zangar da aka fara tun daga gidan sarkin Kano da ke Nasarawa zuwa gidan gwamnatin jihar Kano a ranar Alhamis da ta gabata. Har ila yau shugaban na NLC ya ce wannan bashin da 'yan fansho ke bi ba wai iya wannan gwamnatin ta yanzu ce abin ya faru a kanta ba. Ya fara ne tun daga kan gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau da ta fara a shekarar 2003 zuwa 2011. Bata gama biyan duk haƙoƙin 'yan fansho ba duk da ƙoƙarin da ta yi. Haka ita ma gwamnatin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ita ma haka ta bar ragowar haƙƙin 'yan fanshon. To sai dai kuma wannan gwamnati da ta zo a shekarar 2015, waɗannan maƙudan kuɗaɗe har biliyan 69 gwamnatocin Kano uku ne suka tara su da ake neman yanzu gwamnati ta biya su kamar yadda doka ta tsara. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamna Nasiru El-Rufa'i na jihar Kaduna ya bayyana kamfanin mai na NNPC a matsayin babbar matsala ga tattalin arzikin ƙasar nan. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce gwamnatin tarayya ta gaza a ɓangaren mai da iskar gas, inda ya ce ya kamata ta fice daga ɓangaren kasuwancin. El Rufa'i ya bayyana haka ne a yayin taron zuba jari da hukumar ƙarfafa zuba jari ta jihar Kaduna ta shirya. Gwamnan ya ce ɓangarorin da ake aiki a wannan ƙasa, wato ɓangarorin da ke aiki a wannan ƙasa kamar ɓangaren nishadi da harkar sadarwa da kuma fasaha da sauransu, gwamnati ba ta da hannu a cikinsu. A cewarsa babu wani abu da ya sauya tun bayan cefanar da babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC a watan Yulin shekarar 2022. Ya ƙara da cewa duk da irin ƙoƙarin da shugaban kamfanin na NNPC Malam Mele Kyari yake yi, kamfanin ya gaza a ɓangaren kasuwancin man. NNPC babban matsala ce ga Najeriya wacce tafi ƙarfin mutum guda, wanda muddin ba a shawo kan matsalar ba to za a iya durƙusar da Najeriya, a cewar El Rufa'i. Firaministan Birtaniya Liz Truss ta sauke ministan kuɗin ƙasar Kwasi Kwarteng daga kan mukaminsa makonni 2 bayan naɗa shi. Wato makonni bayan naɗa shi. Ana kallon wannan lamari a matsayin ɗaya daga cikin matakai mafi wahala da sabuwar firaministan ta ɗauka. Hakan dai na nufin Kwarteng ya zama ministan kuɗi na biyu mafi ƙanƙantar wa'adi akan matsayin, inda ya riƙe na tsawon kwanaki 38.
Korar Mr. Kwarteng ya ƙara tabbatar da shakkun da al'umma ke nunawa akan ƙaramin kasafin kuɗin da ministan ya gabatar. Kasafin ya ƙunshi shirin zabtare haraji mai yawa da kuma ƙari akan kuɗin da ƙasar za ta ranto. Wannan lamari ya yi sanadiyyar faɗuwar darajar kuɗin ƙasar, kasancewar ana fargabar shirin zai ingiza tashin farashin kayayyaki, wanda yanzu haka yake a matsayi mafi muni a cikin shekaru 40. Dama dai babban bankin ƙasar ya yi gargaɗin cewa za a iya fama da rashin tabbas a ɓangaren kuɗi na ƙasar sanadiyyar kasafin kuɗin. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, ƙungiyar bayar da agaji ta Oxfam ta ce akwai yiwuwar yunwa za ta riƙa hallaka mutum ɗaya a cikin kowace daƙiƙa 36 a Somalia daga yanzu zuwa ƙarshen wannan shekara. Ƙungiyar ta ce hakan zai faru ne sanadiyar fari da ke addabar yankin. Yanzu haka yankin mai faɗi na ƙasar Kenya da Somali da kuma Habasha na gab da fuskantar fari a karo na biyar a jere. Wannan ya sanya miliyoyin mutane na baro ƙauyuka suna komawa sansanonin da ake samarwa a kusa da birane. Oxfam ta ce yawan waɗanda tsananin yunwa ya ta gayyara a Somalia yanzu haka ya zarta waɗanda lamarin ya shafa a shekarar 2011, sa'ilin da aka yi fama da yunwar da ta kashe mutane 250,000. Yaƙin da ake a Ukraine ya ƙara ta'azzara matsalar, inda farashin kayan abinci ya yi tashin gwauron zabi. Rahotanni daga Ukraine na cewa an wayi garin ranar Juma'a nan ana lugudan wuta a Zaporozhye, garin da ke kunshe da cibiyar nukiliya mafi girma a nahiyar Turai. Wato gwamnan yankin Alexandra Strok ya bayyana cewa Rasha ta harba wasu makamai masu linzami guda uku samfurin S-300. Ya bayyana cewa makaman sun lalata gurare, amma rahotannin farko-farko da ake samu na cewa babu wanda ya ji rauni. A wani labarin kuma, babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya gargaɗi Rasha da cewa za ta ɗanɗana kudarta idan ta yi amfani da makaman nukiliya a kan Ukraine. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito Stoltenberg na cewa ƙungiyar ba za ta faɗi irin matakin da za ta ɗauka ba, amma martaninsu ba zai kasance mai daɗi ga Rasha ba. Stoltenberg ya shaida wa taron manema labarai cewa ba lallai ba ne NATO ta mayar da martani ta hanyar amfani da makaman nukiliya ga Rasha. Daga fagen wasanni kuma, za a yi gwanjon ƙwallon da Diego Maradona ya yi amfani da ita wajen zira kwallaye biyu da suka kafa tarihi a duniyar ƙwallon kafa. Ƙwallon da aka yi amfani da ita a wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin duniya a shekarar 1986 tsakanin Ingila da Argentina na ɗauke da kimanin farashin sama da euro miliyan 3. An yi amfani da ƙwallon ne tsawon mintuna 90 na wasan, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fafatawar da aka fi sani da ke cike da fasahohi a tarihin gasar cin kofin duniya. Argentina ta ci wasan da ci 2-1, daga ƙarshe kuma ta lashe gasar cin kofin duniya a Mexico. Za a sayar da ƙwallon ne a ranar 16 ga watan Nuwamba a matsayin wani shiri na musamman na gasar cin kofin duniya, kuma ga duk wanda ke sha'awar sayan wannan ƙwallo zai yi rijista a ranar 28 ga watan Nuwamba. Tsohon kociyan Chelsea Thomas Tuchel na iya karɓar aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila idan Gareth Southgate ya ajiye aikinsa bayan gasar cin kofin duniya da zai gudana a ƙasar, wato da za ta gudana a ƙasar Qatar. Tuchel mai shekaru 49 ya ƙi amincewa da tayin da ƙungiyoyin biyu na gasar Premier suka yi masa bayan da aka kore shi daga Chelsea, inji jaridar Telegraph. Tottenham na sha'awar ta ɗauko Josko Gvardiol, ɗan wasan baya na RB Leipzig. Ɗan wasan mai shekaru 20 ɗan ƙasar Croatia ya so komawa Chelsea a wannan kaka, amma ya tsawaita kwangiraginsa da Leipzig a watan jiya har zuwa shekarar 2027, inji jaridar Football Insider. Shugaban ƙungiyar Lazio Claudio Lotito ya ce Manchester United ba za ta siyo Sergej Milinkovic-Savic ba. An taya dan wasan mai shekaru 27 a kan ƙasa da fam miliyan 105, Yana cewa a kowane wata farashinsa ya riƙa tashi sama. Paris Saint-Germain ta yi watsi da ikirarin da ake yi na cewa ta yi amfani da wani kamfani na daban domin ya ɓata sunan ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 23, in ji jaridar Goal, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.